وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddara wasa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Yau in muka kai azumi mun kai guda biyu, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, Allah ya sa shi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda 'yan uwa suka ji an karanto, wannan ita ake kira suratul Fatiha, wanda bayani ya gabata a jiya tun daga farkon wannan sura mai albarka zuwa maliki yawmiddin, anan muka tsaya. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faro wannan sura mai albarka da yaban kansa, sa'annan kuma ya umarci bayinsa su yabe shi saboda ya cancanta a yabe shi bisa ayyukansa da ya yi cikakku na halittun bayi da kuma waɗansu abubuwa da ya yassare wa bayi da kuma tsarin halitta na duniya da Allah subhanahu wata'ala ya shirya, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala yake da sunaye kyawawa, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala yake da siffofi maɗaukaka, wanda ta kowace fuska zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya cancanta a yaba masa. Shi yasa Allah ya fara yabo ga kansa cikin wannan sura mai albarka, inda Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce dukkanin yabo ya tabbata ga Allah, wanda bayani ya gabata jiya mun ce wannan al-istigraqiyya ce. An gane, alhamdulillahi dukkanin yabo kakaf ya tabbata lillahi, lil ikhtisas wal istiqaq kenan. Lillahi ga Allah ne ya tabbata wannan yabo. Rabbil alamin, mun ce kalmar rabbu wato shine wanda ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko al-khalqu, na biyu al-mulku, na uku at-tadbir. Allah shine mahaliccin kowa da komai, haka Allah shine mamallakin kowa da komai, haka Allah shike jujjuya al'amuran kowa da komai cikin halittarsa, shine rabbu. Sannan alamuna mun ce jam'i ne na alam, shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam, wato al-makhluqat kenan. Shine Allah yace dukkanin yabo ya tabbata ga Allah, ubangijin halittu duka, shine rabbil alamin arrahmanir rahim. Wanda mun yi bayani cewa wayannan sunaye na Allah guda biyu, arrahman wanda ya fi kaiwa ƙwalƙoli gurin jinjina wa Allah saboda rahama da yake da ita cikakkiya, wacce wannan rahamar tasa ta shafi wanda ya yi imani da shi da wanda bai imani da shi ba. Sa'annan kuma ar-rahim shine wanda ke jin kan mu'minai kadai gobe alkiyama, kamar yadda wa'insu malaman suka faɗi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kana bil mu'minina rahima. To sai Allah ya ce maliki yawmiddin, wanda shine inda zamu tashi. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, wanda shine Allah. Wato Allah subhanahu wata'ala har duniya ma shine mamallakinta. An gane, amma nan sai Allah ya keɓance ranar alkiyama. Allah ya ce shine mamallaki na ranar sakamako, shine ranar alkiyama. Saboda zaka gani wato a wannan rana babu wanda ya isa ya ce yana da mulki. Kai kunga yaran nan ko dai su tashi su fita, Ina ganin zai fi suna ɗaukar hankulanmu. Ko kuma ku je can, ku je can daga can baya. Eh, su zauna daga can baya kar su fita, amma ku zauna daga can baya, surutu suke suna ɗan ɗaukar hankalinmu. Na'am. Amma da Allah subhanahu wata'ala ya jingina mulki gare shi a wannan rana, saboda babu wani mai mulki. Amma nan kakan iya samun wani Allah ya bashi sarauta, wani dagaci Allah ya bashi, wani mulkin gari Allah ya bashi, ko gwamna nan, wani shugaban ƙasa. To nan kaga a nan wani yakan iya cewa yana da wani abin cewa a nan ko, amma ranar alkiyama babu wani mai abin cewa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala zai yi tambaya, Allah ya ce liman mulkul yau, kowa ya shiru, babu wanda zai ba da amsa. Allah ya bawa kansa amsa. Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar, da Allah yake wanda shi shi kadai, sa'annan kuma shine mai rinjaye. To wanda kaga keɓantuwan mulki ga Allah a wannan rana lokacin da babu wani mai mulki, zaka ga akwai isa. Amma nan kila wani yakan iya zaton cewa yana da wani na cewa. Shi yasa saboda ranar alkiyama dukkanin komai zai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kamar yadda muka yi bayani, addini shine aljaza wal hisab. An gane? Sakamako da kuma hisabi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi bayani a cikin wata surar, Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kaga wannan shine addini kenan, rana alkiyama. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma idhi wa fihim Allahu dinahum alhaq. An gane, ranan ne da Allah zai sakanta musu, zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Kaga addini dai shine aljaza. An gane, kamar yadda ake cewa kama tudinu tudanu. An gane, kama tudinu, kamar yadda ka aikata, tudanu, hakan nan za a sakanta ma. Dan addini shine aljaza. Wannan kenan. Sa'annan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, gare ka kadai muke yin bauta, shine iyyaka na'budu, gare ka kadai muke yin bauta. Wa iyyaka nasta'inu, sa'annan gare ka kadai muke neman taimako. An gane wannan, kamar yadda malama suka faɗi, wato akwai ma'anan la ilaha illallah ana. An gane, akwai ma'anan la ilaha illallah, saboda lafazin iyaka za mu gan kamar an yi taqdimu ma haqquhu ta'khir kenan. An gane, saboda shine ma'amul din, amma sai ya fara zuwa da farko. An gane, wanda yanda maluma suke faɗi cikin usulul fiqh, cikin wato dalilul khitab. An gane, dalilul khitab wanda shine mafhumul mukhalafa. An gane, cikin usulul fiqh. Sa'annan kuma a cikin ilimin balaga, a cikin fannin ilimin balaga, cikin babul qasr, suna faɗi cewa taqdimul ma'mul min siyaghil hasr. An gane, wato idan aka gabatar da ma'mul yana daga cikin sigogi wanda ake taƙaice abu a waje. An gane, kamar wato an gabatar da abin da akan kawo shi a ƙarshe ne. Iyaka, kamar na'budu iyaka ne. An gane, na'budu iyaka. To amma in aka ce iyaka na'budu, to ya fitar da wata ma'ana daban, shine an taƙaice iya abin da ake magana da shi ga Allah kaɗai, shine iyaka na'budu. Sai aka fara sa iyaka a farko. An gane, saboda ya fa'idantar da takaituwar bautar ga Allah shi kaɗai, shine iyaka na'budu, gare ka kaɗai muke yin bauta. Wanda kaga a cikin wannan akwai ma'anar la ilaha illallah. Dan iyaka wato an keɓance Allah shi shi kaɗai, an kora kowa a wajen bauta. An gane, lafazin kuma na'budu, kaga an tabbatar da bauta ga Allah shi shi kaɗai. An gane, to kaga a nan akwai ma'anar la ilaha illallah, kamar yadda ayoyi da yawa zaka ga sun zo wanda in ka lura zaka ga akwai ma'anar la ilaha illallah a cikin su, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Allah ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce haƙiƙa lalle mun aika manzo cikin kowace al'umma, an i'budullaha, dan su bautata wa Allah, wajtanibu tagut, su kuma nisanci tagut. Kaga wajtanibu tagut, su nisanci tagut, shine kaga la ilaha kenan. An gane, babu wani abun bauta wanda ya cancanta a bautata masa. An gane, an i'budullaha kuma shine illallah, sai dai Allah shi shi kadai. Haka kamar faɗin Allah cikin suratul baqara, Allah ya ce faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Kaga wannan shi ma akwai ma'anar la ilaha illallah. Allah ya ce faman yakfur bit taguti, duk wanda ya kafirce wa taguti, kaga shine la ilaha kenan ko, wa yu'min billahi kuma yayi imani da Allah, kaga shine illallah. An gane, Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa lalle yayi riko da igiya mai ƙwari. Hakan nan cikin faɗin Allah a wata ayar daban cikin suratul anbiya, shi ma zaka ga haka akwai la ilaha illallah ya fito qarra. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayya annahu la ilaha illa ana fa'budu. Kaga shi ma wannan Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba kafin ka, face mun yi wahayi zuwa gare shi cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni Allah, da haka ku yi min bauta. Kaga la ilaha illallah kenan. Haka kamar haka dai cikin wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Kaga wannan shi ma akwai ma'anar la ilaha illallah. Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanensa da mutanensa da babansa, ya ce innani bara'un mimma ta'budun. Kaga la ilaha kenan ko, innani bara'un mimma ta'budun, haƙiƙa lalle ni na barranta daga abin da kuke bautatawa koma bayan Allah. Sai ce illal ladhi fatarani, sai dai wannan da ya halicci ni. Kaga illallahu kenan. An gane, shi yasa dai a cikin iyyaka na'budu akwai ma'anar la ilaha illallah, kamar yadda muka ce akwai wato taqdimu ma haqquhu ta'khir, ko kuma akwai taqdimul ma'mul, kamar yadda yake cikin babul qasr. An gane, a wato ilmul ma'ani kenan, a balaga kenan cikin babul qasr. Haka kuma akwai dalilul khitab kamar yadda yake cikin usulul fiqh, wato mafhumul mukhalafa kenan. Shi yasa iyyaka na'budu ma'anarsa shine gare ka kadai muke yin bauta, ba ma bauta ga kowa. Kaga la ilaha illallah ta fito kenan. Wa iyyaka nasta'in, sa'annan gare ka kadai muke neman taimako. An gane, wato wannan kakan jiyo ƙanshin shi ma aqsamul isti'ana, wato kashe-kashe na neman taimako. An gane, akwai neman taimako wanda akan iya yi a wajen wani, akwai wanda yake ja'izi ne, akwai wanda kuma yake izgili ne ma. An gane, akwai kuma wanda yake shirka ne in kai a wajen wani Allah. Kamar yanzu faɗin Allah ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Kaga wannan baya cikin wato kashen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan aiki na alkhairi, kada ku yi taimakekeniya akan saɓan Allah. Haka kakan iya taimaka ɗan uwanka, kaya ne zai ɗora wa abin hawansa, in ya ce taimakan mun, kakan iya taimaka masa. Kaga wannan ma kakan samu lada. Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa mutukar bawan shi ma na cikin taimakon ɗan uwansa. An gane, amma wannan wa iyyaka nasta'inu, ga Allah kaɗai ake neman wannan taimako, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Abdullahi ɗan Abbas, yace wa idza sa'alta fas'alillah, yace wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako ka nema a wajen Allah shi shi kaɗai. Akwai neman taimako wanda kai ka san ba mai iya yi sai Allah, to in ka neme shi a wajen wani kayi shirka. Yanzu kana cikin tsanani, ƙila an shiga teku ko an hau sama, an hau sama cikin jirgi, gashi jirgi yana alamar faɗuwa. Don wannan ba wanda zaka nemi taimakonsa, in ma ka nema ba wanda ma zai iya taimaka ma, kuma kayi shirka, tunda ba mai iya kawo ma ɗauki sai Allah a wannan yanayi. Haka ka zo ko zaka faɗi, ba shi halatta ka ambaci kowa, komai girmansa kuma a wajen Allah.
Nan haƙƙi ne na Allah, Allah kaɗai shi ne ake neman taimakonsa a wannan lokaci. Dan wani ya faɗi, ƙila daga nan tsagin jikinsa ya shanye, dan wani ya faɗi, ƙila daga nan ya karye. Kaga kenan lalle wannan Allah kaɗai shi ke iya kare bawa. Shi yasa to in ka zo za ka yi, baka neman taimakon kowa sai Allah. An gane? In kuma ka nemi taimakon wani a wannan yanayin, to ka haɗa wani da Allah. Akwai neman taimakon kuma da izgilanci ne ma an kai. Wa yanzu kai ne za ka ɗora buhun shinkafa ko akan mashin ko akan wani abu, ga wani mai shanyayyen hannu. Ai kaga inda za ka ce da Allah taimakan mun ka ɗora mun, eh ɗan taimaka mun ka ɗora mun, wannan ai kai masa izgilanci. Eh, kai ma ka san ba zai iya ba. An gane? Akwai kuma neman taimakon da mutum gashi yana da iko kuma yana wajen. Kaga wannan in ka nema, in yayi ma shi ma Allah zai bashi lada. Wannan ba shirka ba ne. A wani da Allah ɗora mun wannan kayan na ɗora akan mashin ɗina, kuma gashi yana wajen kuma yana da iko yana da rai. Amma mutum ba shi da rai, an gane, yana can ƙila ya yi shekara 10 ma da rasuwa, ƙila ya yi shekara 20, saboda kawai ka ji ana ai waliyi ne, sai gashi ka kai cikin wani tsanani, wai ka ce za ka ambaci sunansa ko ka ambace shi ya kama ɗauki. Nan wannan shirka kai wa Allah. Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne ake neman taimakonsa a wannan yanayi. Amma mai shi gashi nan yana nan, yana da rai kuma yana da iko, wannan in ka nemi taimakonsa ba kai shirka ba, kuma ba shi ƙarƙashin wa iyyaka nasta'in. An gane? Shi yasa wannan kenan. Shi yasa iyyaka na'budu ma'anarsa shine gare ka kaɗai muke yin bauta, wa iyyaka nasta'in sa'annan gare ka kaɗai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. An gane? Sai kuma Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wa'annan da kai ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi gare su ba, wala dallin kuma ba kuma batattu ba. Sa'annan a daidai nan cewa iyyaka na'budu, an gane, za mu fahimci cewa dogaro ga kowa shirka ne, sai dai ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai. Zaka ga shi ma a nan kamar akwai alamar haka, cewa akwai ishara cewa ba shi kamata wato a dogara ga kowa sai ga wanda ya cancanci abotata masa, shine Allah. An gane? Dan al'amari na hannun Allah ne shi shi kaɗai. Wannan ma'anar ta fito a wa'insu ayoyin da yawa, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa'buduhu wa tawakkal alaihi. Allah ya ce fa'buduhu, ka bautata wa shi Allah, wa tawakkal alaihi, sa'annan ka dogara gare shi. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Kaga Allah ya ce ka gaya musu cewa idan kuka juya baya, to lallai ni ga Allah subhanahu wata'ala na dogara, kuma shine ya isan mun, shine Allah. Hakan nan kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. An gane? Wato wannan dai akwai ishara cewa ba shi kamata a dogara ga kowa sai ga Allah subhanahu wata'ala, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sa'annan ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wanne ne tafarki madaidaicin, sai ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wannan waɗanda kai ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, wala dallina, kuma ba batattu ba. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin su wane ne waɗannan wanda Allah ya ni'ima gare su a cikin suratul Nisa. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, lalle waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima gare su, minas siddiqina, minan nabiyina, daga cikin annabawa. Kaga su ne kenan alladhina an'amta alaihim din kenan. An gane? Alladhina an'amta alaihim din kenan shine annabawa, was siddiqina, da kuma siddiqai. An gane? Wa shuhada, da kuma shahidai, was salihin, da bayi na ƙwarai. Shine nan kake roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim.
Tafarkin waɗannan waɗanda kai ni'ima gare su. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, su ne Yahudu. An gane, su ne waɗanda suka san gaskiya ba su yi aiki da ita ba. Wala dallina, haka kuma ba kuma batattu ba. To wannan kenan tarjama kenan wayannan ayoyi. Mu koma mu karanto sharhi. Ina ganin mu faro daga farko ko kuma mu dora? A faro daga farkon na jiya. To gashi daga ciki, daga nan ina ganin shafi na nawa ne? An ga wajen suratul Fatiha. Suratul Fatiha an ga wajen? An gani? Malam yake cewa min maqasidis sura, yana daga cikin manufofin wannan sura wacce muka karanta. Abu na farko shine tahqiqul ubudiyyatil khalisati lillahi ta'ala. Tahqiqul ubudiyyati, tabbatar da bauta al khalisa, tsantsa, an gane, keɓantacciya, lillahi ta'ala, ga Allah Maɗaukaki. Daga cikin manufofin wannan sura kenan, suratul Fatiha. Malam ya ce at-tafsir, tafsir kenan. Malam ya ce summiyat suratul Fatihati, ya ce an ambace ta suratul Fatiha ne liftitahi kitabillahi biha, liftitahi kitabillahi biha, saboda buɗe littafin Allah da ita. Shine liftitahi kitabillahi biha, saboda buɗe littafin Allah da ita. Wa tusamma Ummul Qur'an, sa'annan ana kiranta da Ummul Qur'an, lishtimaliha ala mawdu'atiha ko ala mawdu'atihi, ko lishtimaliha, saboda tattare wata ita surar, an gane, ala mawdu'atihi, akan abubuwan da Alqur'ani ke yin magana duka, wannan surar duk ta kunsa. An gane, shine lishtimaliha, saboda tattarewarta. An gane, shine lishtimaliha, saboda tattarewarta, ala mawdu'atihi, akan abubuwan da Alqur'ani gaba ɗayansa yake yin magana. An gane, wannan sura duk ta tattare shi, shi yasa ake ce mata Ummul Qur'an. Min tauhidin lillahi ta'ala, min tauhidin lillahi, wato na tauhidin Allah. An gane, tsarkake Allah gurin bauta, tsarkake Allah gurin siffofinsa da ayyukansa, shine min tauhidin lillahi, na daga tauhidi wa Allah subhanahu wata'ala, kaɗai tashi, wa ibadatin, kuma da kuma bauta. An gane, da kuma bauta da ake wa Allah. Wannan surar ta ƙunshi haka, wa ghairi zalika, da wani haka, duk wannan surar ta kunsa. Malam ya ce fa hiya a'zamu suratin fil Qur'ani, fa hiya a'zamu suratin, ita ce mafi girman sura, fil Qur'ani, cikin Alqur'ani mai girma, suratul Fatiha kenan. Malam ya ce wa hiya sab'ul masani, ita ce ayoyin nan guda bakwai da ake maimaita su cikin sallah, zaka ji ana maimaita su ko da yaushe, shine as-sab'ul masani kenan, wato ayoyi waɗanda ake yawan maimaita su. An gane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi, ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Shi yasa malam ya ce wa hiya sab'ul masani, ita ce as-sab'ul masani, ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan maimaita su ko da yaushe. Sai namba na farko, malam ya ce bismillahi abda'u qira'atal qur'ani. Wato wannan zai yi mana bayanin Bismillahir rahmanir rahim kenan ko? Shine namba na farko. Kamar yadda kuma haka in ka duba cikin abin da aka kewaye aka yi rubutun suratul Fatiha din, zaka ga an sa namba na farko ko, Bismillahir rahmanir rahim. To sai malam nan ma ya zo zai mana sharhi, sai ya sa namba ta farko, ya ce bismillahi abda'u qira'atal qur'ani. Mun ce wato wannan aljar wal majrur, wato yana ta'alluqi ne da ma'amul, wanda shi an shafe shi, kaddara shi ake nan. Kamar yadda malama suka ce abin da ya dace a kaddara shi ne aiki. An gane, wato bismillahi, in ka ce bismillahi in za ka ci abinci kenan, za a kaddara wani abu, shine cin abincin. Bismillahi a akulu, an gane, bismillahi a akulu, an gane. Haka in hawan abin hawa ka zo yi, sai ka ce bismillahi, akan kaddara wani abu, shine arkabu kenan ko? Haka ma in karatu ne za ka zo kai, in ka ce bismillahi, akan kaddara wani abu kenan. Bismillahi abda'u qira'atal qur'ani, da sunan Allah ne nake fara karatun alqur'ani.
Dan da sunan Allah ne da agajin Allah zaka iya ko idan biya ma za a yi. Dan duk kwakwalwarka idan Allah bai taimaka ma ba, ba lallai ne in an biya ma ka ɗauka. Sa'an nan kuma bayan ka ɗauka Allah ya datar da kai ke aiki da shi, wannan duk da taimakon Allah ne. Shi yasa to in ka zo za ka fara karatu, in ka ce bismillahi, wato kana farawa ne da sunan Allah, dan da taimakon Allah ne da sunan Allah za ka karanta daidai kuma kai aiki da shi. Shine bismillahi, da sunan Allah, abda'u qira'atal qur'an, nake fara karatun alqur'ani. Musta'inan bihi ta'ala, musta'inan bihi, ina mai neman taimako da shi Allah ta'ala maɗaukaki, mutabarrikan bi dhikri ismihi, mutabarrikan ina mai neman albarka, bi dhikri ismihi, da su da ambatan sunansa shi Allah. Mutabarrikan ina mai neman albarka, Allah ya sanya min albarka, bi dhikri ismihi, da ambatan sunan Allah da na yi. Malam ya ce wa qad tadammanat albasmalatu salasatan min asma'illahi alhusna. Malam ya ce wa qad tadammanat albasmalatu salasatan, ya ce lallai haƙiƙa basmala ita ce Bismillahir rahmanir rahim kenan. Yace haƙiƙa ta ƙunshi guda uku daga cikin sunayen Allah mafiya kyawu, daga cikin asma'ullahi alhusna kenan ko, cewa wa qad tadammanat albasmalatu salasatan min asma'illahi alhusna. Yace haƙiƙa basmala ta ƙunshi sunayen Allah mafiya kyawu guda uku. Sai ya ce wahiya su ne Allahu ko, saboda an ce bismillahi kaga akwai lafzul jalala ɗaya kenan ko. Allahu ya ce ai al-ma'budu bi haqqin, ai abun bauta bisa cancanta kenan. An gane, abun bauta bisa cancanta ko abun bauta da gaskiya shine Allahu kenan. Ai al-ma'budu bi haqqin, ai abun bauta da gaskiya. Yace wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala, shine mafi keɓantuwar sunayen Allah Maɗaukaki. Wala yusamma bihi ghayruhu subhanahu, ba a kiran wani Allah da shi wannan suna. An gane, Allahu ba a kiran kowa da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu Ar-Rahman, akwai lafazin Ar-Rahman shi ma yana daga cikin asma'ullahi husna ko, daga cikin guda ukun da basmala ta ƙunsa kenan. Ar-Rahman ya ce ai dhur rahmatil wasi'ati, ai ma'abocin rahama mai yalwa mai faɗi kenan, shine Ar-Rahman. An gane, ma'abocin rahama wacce take da faɗi. Sai malam ya ce fa huwa ar-rahmanu bi dhatihi, shi ɗin Allah shi mai rahama ne da zatinsa. An gane, shi mai rahama ne da zatinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na uku shine Ar-Rahim, shine lafazin Ar-Rahim ya ce ai dhur rahmatil wasilati, ai ma'abocin rahama wacce take a sadarwa, shine alwasila. An gane, wato a sadarwa, ai dhur rahmatil wasila, ma'abocin rahama a sadarwa wacce yake sadar da ita. Yace fa huwa yarhamu bi rahmatihi man sha'a min khalqi, fa huwa shi Allah yarhamu yana yin rahama bi rahmatihi da rahmarsa man sha'a ga wanda ya so min khalqihi daga cikin halittarsa. Yace wa minhum daga cikin su almu'minuna min ibadihi, akwai mu'minai daga cikin bayinsa Allah yakan yi musu rahama. Kaga wannan arrahim kenan ko. Sai namba na biyu shine me alhamdulillahi rabbil alamin kenan ko, shine namba na biyu. Sai namba na biyu malam ya ce as-sana'ul kamil, wato yabo cikakke. An gane, shine alhamdulillahi din, yabo cikakke shine as-sana'ul kamil, yabo cikakke ya tabbata ga Allah. An gane, shine as-sana'ul kamil, yabo cikakke. Wa jami'u anwa'il mahamidi, da kuma dukkanin nau'o'i na jinjinawa na yabo na godiya, min sifatil jalali, na daga siffofi na ɗaukaka, wal kamali da cika. Hiya su ɗin wa'annan lillahi wa'adahu, sun tabbata ga Allah shi shi kaɗai, duna man siwahu, ba wai sun tabbata ga wani ne koma bayansa ba shi Allah. An gane, shine alhamdulillahi kenan ko. Shine nan malam ya mana sharhi. Sai malam ya ce iz huwa rabbu kulli shay'in, saboda shine ubangijin kowane abu, wa khaliquhu, kuma shine mahaliccin kowane abu, Wa mudabbiruhu, kuma shine mai jujjuya al'amuran kowane abu. Kaga kenan alhamdulillah kenan rabbil alamin. Malam ya ce wal alamuna, lafazin al'alamuna ya ce jam'u alamin, jam'i ne na alam. Idan an ce alam kuma shine nan malam ya ce wahum su ne kullu ma siwa Allah ta'ala, dukkanin abin da ba Allah ba maɗaukaki shine me? Shine alam kenan. An gane jam'insa shine alamuna. Kaga can majrurin ne bitabi'iyya ko? Alhamdulillahi rabbil alamin, an ce alamin ne saboda majrurin ne bil ya'i a nan ko? Amma idan ka ɗauko asalinsa ka fito da shi waje sai ka ce alamuna. An gane shi yasa nan malam sai ce al'alamuna. Abin da ake nufi da alamuna ya ce jam'u alamin, jam'i ne na alam. Wahum su ne kullu ma siwa Allah ta'ala, duk abin da ba Allah ba, halittar Allah kenan. Kenan kace rabbil alamin, ubangijin halittu duka kenan. An gane? Kenan ba a cewa ubangijin talikai. In ka fassara haka wato kamar ka rage wa abin ƙarfi ne. An gane? Ka rage wa, wato ka rage masa faɗi. An gane? Dan talikai iya mu ne ai talikai ko? Amma in ka ce alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba, kaga ɗan adam ya shiga ciki, aljan ya shiga ciki ko? Haka kuma sammai da ƙasai da dukkanin wani halitta na ruwa na sama, ƙwari, duk komai ya shiga ciki. An gane? Amma in ka ce ubangijin talikai, kaga ai ka taƙaice shi a iyaka mu kenan. Shi yasa nan Hausawa suke cewa ko Adam kakan wa? Kakan talikai ake cewa ko? Ai ba a cewa kakan dabbobi ko? Ba a cewa kakan aljanu ko kakan mala'iku ko? To nan kaga ashe in kace rabbil alamin, kace ubangijin talikai, kamar ka rage masa faɗi ne. An gane? Saboda alam shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Kaga rabbil alamin, ubangijin halittu duka kenan, da mutane da aljanu da mala'iku da ƙwari da dabbobi da kowa, shine rabbil alamin. Mun gane? Sai namba na biyu shine menene? Arrahmanir rahim ko? Sai malam ya ce sana'un ala Allah ta'ala, yabo ne, sana'un yabo ne ala Allah ta'ala, ga Allah maɗaukaki, bi annahu ar-rahman, da cewa shine ar-rahman wanda yake ma'abocin rahama mai faɗi mai yalwa, ar-rahim kuma wanda yake jin kai. An gane? Shine bi annahu ar-rahmanur rahim, da cewa shi Allah shine ar-rahman ar-rahim kenan, ar-rahmanir rahim kenan ko? Sai malam ya ce ba'da hamdihi, bayan yabansa shi Allah fil ayati sabiqa, a ayar da ta gabata. Wannan kenan yabo ne ga Allah kuma cewa shine ar-rahmanir rahim. Kamar yanzu cikin nan zaka jiyo ƙanshin wani sako da Allah ke so ya bawa bayi. Kamar idan aka ce rabbil alamina, kaga ai akwai nuna isa ko? Akwai nuna isa da fawa da mulkin komai. A ce rabbu ne na kowa da komai. To wani kada ya fahimci cewa rububiyar Allah, an gane, cewa akwai tsanani a cikinta kuma, ko a'a akwai zalunci a cikinta. Sai waɗansu sunaye guda biyu suka biyo wanda duk suna nuna jin kai, shine ar-rahmanir rahim. Kaga rububiyar Allah ta jin kai ce, rububiyar Allah ta yin rahama ce. An gane? Shine da Allah ya ce rabbil alamina, dan kada ko wani ya jiyo kanshin ai akwai zalunci, kila akwai karfa karfa, kila akwai wannan a'a. To sai waɗannan sunaye guda biyu suka biyo baya cewa Allah shine ar-rahman kuma shine ar-rahim. An gane? Shi yasa malam ya ce sana'un ala Allah, yabo ne ga Allah ta'ala maɗaukaki, bi annahu ar-rahmanur rahim, da cewa shine ar-rahman ar-rahim. Ba'da hamdihi, bayan yabansa shi Allah, fil ayati sabiqa, a ayan nan da ta gabata. Wannan mun gama da aya na nawa kenan? Na biyu. Sai na uku shine me? Shine maliki yawmiddin ko? Gashi nan na uku, a'a sai na huɗu ko? Sai na huɗu shine nan malam yake cewa tamjidun, tamjidun lillahi ta'ala bi annahu al-maliku. Tamjidun girmamawa ne. An gane? Shine tamjidun girmamawa ne lillahi ta'ala, ga Allah Maɗaukaki, bi annahu al-maliku, da cewa shine mamallaki li kulli Likulli ma fi yawmil qiyama, ga duk abin da yake cikin ranar alkiyama. An gane kenan maliki yawmiddin ke mana bayani ko cewa mamallakin ranar sakamako a nan tamjidun, girmamawa ne lillahi ta'ala, ga shi Allah subhanahu wa ta'ala, bi annahu al-maliku, da cewa shine mamallaki li kulli ma fi yawmil qiyama, ga duk abin da yake cikin ranar alkiyama. Kaga akwai girmamawa, dan wannan mulki ya keɓanta gare shi, shi kaɗai ne a wannan rana. Amma ƙila nan a iya samun wani ya ce ai yana da wani mulki ko, amma kaga lokacin da kai kaɗai ka keɓanta ga mulki, to lallai girman ka ya kai girma. An gane, a lokacin babu wani ko ƙaƙa wanda zai yi atishawa ko ya nuna yana tarayya da kai, shi ma ya mallaki wani abu. An gane, shi yasa kaga akwai girmamawa kenan ga Allah. Shine tamjidun lillahi ta'ala, girmamawa ne ga Allah maɗaukaki, bi annahu al-maliku, da cewa shine mamallaki li kulli ma fi yawmil qiyama, ga dukkanin abin da yake cikin ranar alkiyama. Min haisu la tamliku nafsun li nafsin shay'a, min haisu la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ta yanda babu wani rai da take mallakar wani abu komai kankantarsa ga wani rai. An gane, ranar da ko wata rai kowace ce ita ba za ta iya mallakar wani abu ba komai kankantarsa ga wata rai. An gane, shi ne kenan min haisu la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ta yanda babu wata rai da take mallakar wani abu komai kankantarsa ga wata rai. Sai malam ya ce fa yawmiddini, ya ce fa yawmiddini, yawmiddini ya ce yawmul jaza'i wal hisab. Yawmul jaza shine ranar sakamako, wal hisabi da kuma sakayya, hisabi kenan. Sai namba na biyar kenan ko, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Namba na biyar malam ya ce na khussuka wahadaka bi anwa'il ibadati wat ta'ati. Wato kaji shine iyyaka na'budu kenan ko, gare ka kadai muke yin bauta. Ai na khussuka wahadaka, ai muna keɓanta ka kai kadai, bi anwa'il ibadati, da dukkanin nau'o'i na ibada, wa ta'ati, da kuma da'a, kai kadai muke wa. Dan da'ar Allah in ta ci karo da da'a wani, akan yi wance kali da ita ko, yayin da kuma mai shi yewa mutum da'a a wannan lokaci da da'arsa ta ci karo da ta Allah, to ya riƙe shi abin bauta. An gane, dan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq ko, kamar yadda yake cikin hadisi. Shi yasa malam ya ce na khussuka wahdaka, na khussuka muna keɓanta ka, wahdaka kai kadai, bi anwa'il ibadati, da nau'o'i na bauta, wa ta'ati, da kuma da'a da biyayya. Fala nushriku ma'aka ghairaka, ba ma haɗa waninka da kai. An gane, shine fala nushriku ma'aka ghairaka, ba ma yi ma shirka mu haɗa ka kai da wani. An gane, ba ma yi, shine kenan iyyaka na'budu. Wa minka wahdaka natlubul auna, wa minka, sa'an nan daga gare ka ne, wahdaka kai kadai, natlubul auna, natlubul auna muke neman taimako, fi kulli shu'unina, a dukkanin wato al'amuran mu kenan. An gane, wa minka, daga gare ka ne, wahdaka kai kadai, natlubul auna, natlubul auna muke neman taimako, fi kulli shu'unina, a dukkanin al'amuran, a dukkanin wani sha'ani namu. Wa biyadikal khairu kulluhu, haka yake ko? Fa biyadikal khairu kulluhu, alkhairi gaba ɗayansa yana hannunka Allah, a hannunka yake. Wala mu'ina siwaka, wala mu'ina, babu wani mai taimakawa siwaka in ba kai ba. An gane, Allah shi kadai shine mai yin taimako. Wannan kenan. Sai aya ta gaba shine ihdinas siratal mustaqim ko, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Shine malam nan ya ce namba na shida, ya ce dullana ila siratal mustaqim. Dullana ai nuna mana, an gane, shiryar da mu, ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Wasu bina fihi, sa'an nan kuma ka shigar da mu cikin sa. An gane, wasu bina fihi, sa'an nan ka shigar da mu cikin sa. Wasabbitna alaihi, sa'an nan ka tabbatar da mu a kansa. Shine cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ai dullana, ai ka nuna mana, Ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Wasluk bina fihi, sa'annan ka shigar da mu cikin sa wannan tafarki madaidaici din kenan ko. Wasabbitina alaihi, sa'annan ka tabbatar da mu akan sa. Kaga shi yasa kullum muke gaya wa Allah cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Shine nan ma'ana Allah ya tabbatar da mu akai. Dan wani an haife shi yana mumini, ya rayu yana mumini, kuma ya mutu yana kafiri, Allah ka tsare. Shi yasa kullum ake so nan mutum nan ya ta roƙon Allah ya dawwamar da shi, Allahumma ya muqallibal qulubi ko Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubina ala dinika ko ala ta'atika. An gane? To kaga shi yasa ake so kullum bawa ya ringa roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi akai. An gane? Shine wa thabbitna alaihi, ka tabbatar da mu akan sa. Wazidna huda, sa'annan ka ƙara mana shiriya. Shine wazidna huda, sa'annan ka ƙara mana shiriya. Malam yace was-siratul mustaqim, abinda ake nufi da as-siratul mustaqim yace huwa at-tariqul wadih, shine hanya ƙarara wacce take a fili. Shine huwa at-tariqul wadih, shine hanya ƙarara, hanya wacce take a fili, al-wadih wacce ta fito fili kenan. Yace allazi la awijaja fihi, wanda babu karkata cikin sa. Shine allazi la awijaja fihi, wanda babu karkata a cikin sa, hanya wacce take fili babu karkata babu kwana. An gane? Malam yace wa huwa al-islam, wanda shine musulunci, alladhi arsala Allahu bihi Muhammadan, wanda Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Kenan yayin da kake roƙon Allah cewa Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da kai tafarki madaidaici, shine Allah ya tabbatar da kai a matsayinka na musulmi haka mutu kana addinin musulunci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce kada ku sake ku mutu face ku kuna musulmai. To wannan kenan. Sai kuma na gaba, na bakwai kenan ko? Sai na bakwai. Amma malam ai mu karasa da yau.
Eh.
Eh, dan yi haƙuri mu karasa yau dan kakkace lokaci yayi. An gane? Sai na nawa? Sai na bakwai, shine siratal ladina an'amta alaihim ko?
Na'am.
Tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, wala dallina, ba kuma batattu ba. To nan ba na bakwai sai malam yace nan siratal ladina an'amta alaihim kenan. Yace ai tariqal ladina an'amta alaihim, ai hanyar waɗannan waɗanda kai ni'ima gare su, min ibadika, daga cikin bayinka, bi hidayatihim, da shiryar da su da kai. An gane? Bi hidayatihim, da shiryar da su da kai, kan nabiyina, kamar annabawa, kan nabiyina was siddiqina, da kuma siddiqai, wa shuhada, sa'annan kuma da kuma shahidai, was salihina, da kuma bayi na ƙwarai, bayi na gari, waliyai kenan. Wa hasuna ulaika rafiqa. Allah yace ya kyautata wa'ancan a ce su ne ababen tafiya, ababen rakiya. An gane? A ce kana tare da annabawa, a ce kana tare da waliyan Allah, a ce kana tare da siddiƙai, a ce nan kana tare da shahidai, to a ce kana tare da wa'annan, lalle ƴan rakiyar ka sun yi kyau. To Allah maɗaukakin sarki ka kasantar da mu tare da su. To kaga wannan shine kake yi a cikin Fatiha, cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Kenan annabawa kake so Allah ya tashe ka tare da su, siddiƙai kake so Allah ya haɗa ka tare da su gobe alƙiyama, sa'annan shahidai da kuma bayi na ƙwarai. Shine kenan malam yace wa hasuna ulaika rafiqa, sai yace
Na'am.
yace ghairu tariqil maghdubi alaihim. An gane? Ghairu tariqil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi gare su ba. Malam yace allazina arafu alhaqqa, allazina arafu alhaqqa, sune waɗannan waɗanda suka san gaskiya, walam yattabi'uhu, kuma basu bi wannan gaskiyar ba. Kal yahudi, kamar yahudawa, zaka ga suna da ilimi amma ba su yi aiki da wannan ilimin nasu ba. To lokacin da kake karanta Fatiha kana cewa Allah kada ya sa kai ma ka zamanto irinsu, shine ka san gaskiya ka ƙin aiki da wannan gaskiya. An gane? Shi yasa nan malama suka ce dukkanin wanda ya san gaskiya kuma bai yi aiki da ita ba, to wannan yana da ɗabi'a Yahudawa kenan. Allah ka tsare mu. Shine nan malam yace ai ghairu tariqil maghdubi alaihim, ai ba Hanyar waɗanda kai fushi gare su ba. Allazina arafu alhaqa, su ne waɗannan waɗanda suka san gaskiya, walam yattabi'uhu, kuma ba su bi wannan gaskiya ba. Sai ce kal Yahudi, kamar Yahudawa, wa ghairi tariqi dallina, sa'an nan ba hanyar waɗanda suka ɓace ba, anil haqqi, gabarin gaskiya. Malam ya ce lam yahtadu ilaihi, ba su shiri zuwa ga gaskiyar ba. Shine lam yahtadu ilaihi, ba su shiri zuwa gare shi ba shi gaskiyar. Litafritihim, saboda sakacin su, fi talabil haqqi, cikin neman gaskiyar. An gane, litafritihim, saboda sakacin su, fi talabil haqqi, cikin neman gaskiyar, walihtida'i ilaihi, da kuma shiryuwa zuwa gare su, da kuma shiryuwa zuwa gare shi. Shine walihtida'i ilaihi, da kuma shiryuwa zuwa ga gaskiyar. Sai mala ya ce kan nasara, kamar nasara kenan. An gane wannan kenan. Kaga wannan wato sharhin kenan, ko in ce tafsirin kenan da malam ya gabatar mana. Sai ma yustafadu min al-aya, ko shi ma mu ƙara samu kai har ƙarshe, sai mu je aya wannan sura ta biyu kenan, suratul Baqara. Malam ya ce min fawaidil ayat. An ga wajen? An ga wajen. Malam ya ce min fawaidil ayat, daga cikin abubuwan da aka fa'idanta da suna wayannan ayoyin da muka karanta. Malam ya ce iftataha Allahu ta'ala kitabahu, iftataha Allahu ta'ala kitabahu, Allah Maɗaukaki ya fara littafinsa bil basmalati, da bismillah, shine Bismillahir rahmanir rahim, li yurshida ibadahu, domin ya nusar da bayinsa, an yabda'u a'malahum, su fara ayyukansu, wa aqwalahum, da zantukansu, biha, da ita bismillah. An gane, wato Allah nan ya fara buɗe littafinsa da bismillah ne nan ya nuna wa bayi idan za su fara aiki to su fara da sunan Allah. Shine iftataha Allahu ta'ala kitabahu, Allah ya buɗe littafinsa ne maɗaukaki, bil basmalati, da bismillah, li yurshida ibadahu, dan ya nusar da bayinsa, an yabda'u a'malahum, su fara ayyukansu, wa aqwalahum, da zantukansu, biha, da ita bismillah, talaban li'aunihi, dan neman taimakonsa. An gane, talaban li'aunihi, dan neman taimakonsa shi Allah, wa tawfiqihi, da kuma datawarsa. Kenan lokacin da kai bismillah cikin abu, kana neman taimakon Allah ne dan ya datar da kai, kana neman taimakon Allah ne dan ya taimake ka cikin wannan aiki, Allah ya ma gamdagatar. Shi yasa to Allah sai ya fara buɗe littafinsa da wannan bismillah, saboda ya nusar da bayi, ya nuna musu su ma in za su fara ayyukansu to su fara da sunan Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Abdullahi dan Abbas, ko ai ya ce idan zai ci abinci ya ambaci sunan Allah, ko? Eh, an gane, saboda in ka ambaci sunan Allah sai Allah ya datar da kai, sai ya sanya ma tawfiki, ya sanya ma albarka cikin wannan abincin da zaka ci kenan. Sai wannan na biyu, malam ya ce min huda ko min hadi ibadillahi, min hadi ibadillahi salihina. Malam ya ce min hadi ibadillahi salihina, yana daga shiryar bayan Allah na ƙwarai. Shine min hadi ibadillahi salihina, yana daga shiryar bayan Allah na ƙwarai, fi du'a'i, cikin addu'a. Albada'u shine farawa, sukan fara bitamjidillahi, da yaban Allah, wasana'i alaihi, da yabo gare shi, ko da girmama Allah. An gane, shine min hadi ibadillahi salihin, yana daga shiryar bayin Allah na ƙwarai, fi du'a'i, a cikin addu'a. Ba sa farawa kawai su fara gaya wa Allah, Allah ba mu kaza, a'a. An gane, yana daga cikin wannan shirye su bayin Allah na ƙwarai, fi du'a'i, a cikin addu'a, albada'u shine farawa, bitamjidillahi, da girmama Allah, wasana'i alaihi subhanahu, da yabo gare shi a cikin addu'a. In suka zo sukan fara girmama Allah, a jinjina wa Allah. An gane, sa'annan kuma a zo a yi yabo ga Allah. Summa shuru', an gane, summa shuru'u fi talabi, sa'annan su fara kuma neman abin da za su nema a wajen Allah. Shine summa shuru'u, sa'annan farawa, fi talabi, cikin nema kuma.
An gane, wato sukan fara girmama Allah, haka kuma Allah yake so. Yayin da ka zo addu'a, kada kawai kana tashi ai ka fara cewa Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Allah ba haka ai yake so. Allah yana so ka fara jinjina masa. An gane, ka nuna shi ya isa, sa'an nan ka nuna kai baka isa ba. An gane, ka nuna shi ke da iko, kai baka da iko. An gane, ka nuna shi ne mai mulki, kai baka mallaki komai ba. Shi ne mawadaci, kai kam mabukaci ne kai. To in ka fara jinjina wa Allah, kai ya ba Allah shi ne mai kaza mai kaza, sa'an nan kuma sai ka biyo. An gane, ai ina ganin ko da ma a ce ma a cikin bayi ai haka ake ko? Nan zaka ga ba kana zuwa wajen sarki ba ne zaka ce ai ya baka ko? Kila ma sai ka yi wa fadawa dan wani alheri. Nan ana zuwa ta wannan su sa ma wa'insu kalmomi a baki. Nan wani ma bai taɓa gaya wa iyayensa ba. Ko? Eh, nan wani ma bai taɓa gaya wa iyayensa ba. Nan ya ce ai shi ya kaza, shi ya kaza. Ba nan nake ba da labari ba. Nan wa'insu daga cikin wa'inda Allah ya jarraba cikin ustazai masu biye wa 'yan siyasa. Nan wai ake bani shawara wai idan ina so na samu mota ko in samu wannan. Ai aka ce akwai wani ɗan nan wai in zo ina ta yabansa in ce yayi aiki kaza, yayi aiki kaza. To yaya za in ce yayi aiki, yayi aiki? Eh, ni alhalin na san ƙarya nake yi ko? To ma in yayi aiki to ai zaman ai wajibin sa ne to ya aikin. Ai ba ma abun yabo ba ne ma dan siyasa ma a ce wai yayi aiki. Allah ma ba ma abun ayaba masa ba ne. Eh, haƙƙi ai ya sauke ko? Eh, haƙƙi ai ya sauke. Eh, amma saboda kai aiki a yaba ma, ai yanda ake cewa wai la wannan yaya wata kalma da Larabawa suke amfani da ita, wai la shukura alal wajib. Eh, ba a godewa akan wajibi. Eh, to ai ba ma abin ayaba ba ne, daman dole kai aiki dan shi aka ma zaɓe ka. Ke sa in kuma baka yi aiki ba ranar alkiyama kai zaka sha azaba. An gane, su wayanda nan ka cuta suna gefe, kaga kanka zaka taimaka ma kenan. Shi yasa wai wani ɗan siyasa wai ya tsaya sai an zo ana ta yabansa, sai ana ta wani wannan. Allah kuma galiban waɗanda ake ta yabo ɗin nan galiban fa za su ƙi yin aikin ne. Kuɗin da za su yi aikin sai su ba waɗancan da za su ce sun yi aikin. Allah galiban su kuɗin da za su yi aikin, an gane, sai su ba wa waɗanda suka yi ƙarya suka ce ai sun yi aiki kaza, sun yi aiki kaza. Kaga ai akwai ƙasƙanci nan a ce a matsayinka na ustazu kana malami, wani ma Allah ya baka alƙur'ani su guda, mahaddacin alƙur'ani, amma a ganka ka zo ko akan mimbari ko a wajen karatu kana ta bambaɗanci ga wani ƙato, wani ɗan siyasa. Kaga ka ƙasƙantar da addini, ka ƙasƙantar da kanka. Ai kamata ya ce shi ya kamata ya zo ya ringa ma adalci, dan kai kana ɗauke da abin da ba shi da shi, Allah bai ba shi ba. Kila kai Allah ya baka mahaddacin alƙur'ani. Shi yasa ni dai Allah ya tseratar da ni. Allah kuma kada ya jarrabe ni nan gaba, dan kila nan ka a kwana biyu shedan ka san ko shedan, dan ai mu ma ba ya muku ƙarfin sa ba ne ko? Ba mu fi ƙarfin sa ba ne, su ma Allah ya tsare su, mu kuma Allah subhanahu wataala mu ma ya kiyaye. Su waɗanda suka ɓata, kila ko sun ɓata, kila irin wannan bambadanci da wannan su ne wa 'yan siyasa, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su daina. Mu kuma da ba ma yi, to Allah kakka jarrabe mu. Allah maɗaukacin sarki ka kiyaye mu. Dan ka san kila in ne bayani nan gaba nan gaba nan gaba, nan kila a tarayo shi a ce to ai gashi daman kwanaki shi ma ya ce abu kaza, to Allah ya tsare ni. Su ma Allah ya shirye su, amma wallahi akwai kaskanci. Wallahi kana malami, kana malami, wani Allah ya baka hadda alqur'ani, kawai ka zo ka hau kan mimbari, kawai kana faɗin wani ɗan siyasa yayi kaza yayi kaza, kuma wallahi akwai abin da kai ka san ƙarya kake yi, kai ka san ƙarya kake. An gane, akwai abin da wallahi ka san ƙarya ne, ba abin da yi wani. Kawai nan wani yayi haka ne kawai saboda a zo kawai a daddanne Ƙila 'yan tada zaune tsaye, don ka san akwai wa'insu. Ƙila ɗan daddanne su a nuna yayi. Shi yasa ma in ma kayi bai kamata ma a yaba ma, haƙƙinka ka sauƙi, don wallahi sai Allah ya tambaye ka. Shi yasa ma baka cancanci ma a ma yaba ma ba. Haka in kuma ka ruɗu da waɗannan ana yi ma ai kayi kaza kayi kaza, har yasa kuma ka ƙi, to wallahi ka zalunci kanka, kuma sai Allah ya tambaye ka. Allah ka tsare. Shi yasa shine sai malai ya ce summa shuru'u fi talabi, ko sa'an nan su fara kuma cikin nema. Sai na gaba wanda shine kusan na ƙarshe, malam ya ce tahdhirul muslimina, tahdhirul muslimina, gargaɗin musulmai, min at-taqsiri, daga gazawa. An gane, min at-taqsiri, daga gazawa, fi talabil haqqi, cikin neman gaskiya, kan nasara, kaman nasara ad-dallina, waɗanda suke batattu. Kaga wato a cikin ayoyin da muka karanta akwai gargaɗin ka kai musulmi, kakka gaza gurin neman gaskiya. An gane kenan wannan akwai zaburarwa, kullum ka tashi, kai ne zuwa makaranta, kai ne zuwa wancan guri da ake karantar da alkur'ani, ƙila hadisi, ƙila fiqh, ƙila kaza. An gane, a cikin ayoyin da muka karanto akwai gargaɗar ka kai, kada kai ma ka gaza irin wa'ancan, kai ma ka ƙi neman gaskiya. Shine tahdhirul muslimina, wato gargaɗan musulmai, min at-taqsiri, daga gazawa, fi talabil haqqi, cikin neman gaskiya, kan nasara, kamar nasara su ma sun gaza, ad-dallina, waɗanda suke batattu, au adamil amali bil haqqi, ko kuma rashin aiki da gaskiyar. Shine au adamil amali bil haqqi, ko kuma rashin aiki da ita gaskiyar, bil haqqi, da gaskiyar, allazi arafuhu, wanda suka san shi. An gane, shine sai ya ce kal Yahudi, kamar su Yahudawa kenan. An gane, kaga sun ƙi yin aiki da gaskiyar da suka sani kenan. Shine al-maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi da su. Sai na ƙarshe ko malam ya ce dallatis sura, malam ya ce dallatis sura, surar ta yi nuni ala anna kamalal imani, akan cewa lallai cikar imani ya kunu, yana kasancewa ne bi ikhlasil ibadati lillahi ta'ala, da tsarkake bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabil auni minhu, da kuma neman taimako daga gurinsa shi Allah, wahdahu, shi shi kadai, duna man duna siwahu, ba wai a wajen waninsa ba. An gane, wannan shine iyaka nan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala, laka alhamdu ala ma qadait wa laka shukru ala ma a'tait. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك، لا ملجا ولا منجا منك الا اليك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.